Allahu Akbar! Yanzu haka an bankaɗo tarihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To fa, ku dai kawai, ku dai masu sauraron mu, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu haka an bankaɗo tarihin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tabbas wa'annan hotuna da kuke gani su ne hotunansu. Hoton Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an yi iktifa'i akan wannan hoto ya kai shekara 52, wanda kuwa wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah mu ma ya ƙara ɗaga darajarmu. Sannan kuma hoton Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma dai jama'a da dama sun yi iktifa'i akan hoton ya kai shekara 49. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama, inda kuwa wasu jama'a suka yi ta ƙyaƙyatawa da dariya. Sai dai kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara cewa shi fa wannan hoto da aka gani ga baki ɗaya ba shi ba ne. Haka ma kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya ƙaryata, inda dai a halin yanzu suke cewa wa'annan hotuna fa da ake gani ga baki ɗaya ba su ba ne. Sannan kuma sun ƙara cewa wa'annan hotuna kawai su fa ba su ba ne. Sai dai kuma iyayensu sun ce wa'annan hotuna tabbas su ne, inda bayan iyayen nasu sun faɗi wannan kalma suka shiga wani hali na jin kunya, inda a halin yanzu sun fara ma dai ɓoye kayuwansu. To masu sauraron, kun ji dai tarihin wa'annan jaruman kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.